Assalamu alaikum abota kallon shirin Halal Match, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin a yau. Ni sunana Umar Timothy Yarima UT Shorts aka Dosman. Tare da ni yau akwai wato match finders ɗinmu kamar yadda aka saba dai in gabatar muku da match finder mu, the male then the female, sai a haɗa su here as usual. So Alan Gudu, za ka gabatar da kanka wa masu kallon mu. So za mu iya sanin sunanka?
Eh, sunana Muhammad, amma an fi sani na da Asmat.
Wow, omo, this your nickname dope. Give some knuckle, brother. Asmat. Normally, you smart normally now. You smart. So da fatan ka san me ya kawo ka cikin shirin Halal Match.
Sosai na sani.
Okay, so we wish you all the best. Allah sa kuma ya sa Allah sa ka samu abin da ka zo nema.
Amin, amin.
Thank you. Now bari in introduce macen sai a haɗa su hira kamar yadda aka saba. Okay, na introduce muku mijin. Now it's time for the female to introduce herself to Hajiya. Sannun ki da zuwa.
Yauwa, sannu.
Masu kallo za su so su san sunanki.
Sunana Amina Mustapha.
Amina Mustapha. To muna miki barka da shigowa cikin shirin Halal Match. Da fatan kin san me ya kawo ki cikin shirin?
Na san.
Kin sani? Okay. Muna miki fatan nasara. Allah sa a dace. Thank you.
Ni na gode.
You are welcome.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ya kike?
Ina lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ya sanyi?
Alhamdulillah.
Ya fama da mu a gari kuma?
Alhamdulillah.
Farko dai zan so in san sunan malamar.
Kai dai nake so na fara sanin sunanka.
Eh, sunana Muhammad, amma akan kira ni da Asmat ko Asmat King.
Daga ina?
Maiduguri, garin Borno. Ina anguwa GRA.
Sunana Amina.
Na'am.
Ina so na fara sanin me ya kawo ka wajena har ka aika a kira ni.
To, da farko dai abin da ya kawo ni, dan aka ce idan ka ji nema samu ne. So kawai dai na zo in gwada sa'a na ne. Kamar yadda na kalla ko kuma kamar yadda na ɗan ji labari kaɗan, shine na zo in tabbatar shin hakan ne, in hakan ne I'm ready to catch up. Shine.
Labari akan me ka ji?
Cewar ga wata natsatsiya kuma kyakkyawa dai haka, irin matan da aka ce nake so na aura. Shine na ce to bari in zo in tabbatar shin hakan ne da gaske ko kuma a'a, an yi min hakan ne don a yaudare ni.
To ai ni ba zan sani ba, kai ne za ka sani kuma ka gaya wa kanka haka ne ko kuma ba haka ba.
Abin da ya sa nake nan kenan. Kuma ke ma I'm very sure abin da ya sa kika amsa kiran nawa.
To yanzu ya kake so a yi?
Eh to, zan so in san ki ne.
Za ka so ka sani. Ai sani in da yawa ne.
Haka ne.
Wanne da wanne kenan?
Sani ta rayuwar da kike kai a yanzu da kaɗan wanda kika yi a baya da kuma shirye-shiryen me za ki yi nan gaba. Shine.
A farko, ni gaskiya ni simple ne, ba ni da hayaniya kuma bana son hayaniya.
Nice one.
Na farko kenan. Na biyu kuma ni kamar yadda zan gaya wa mutum gaskiya bana son mutum ya yi min ƙarya. A rayuwata bana son ƙarya kwata-kwata.
Sosai.
Na biyu. Na uku kuma bana son mutum ya zo min da two face.
Menene two face kuma? Sorry na katse.
Yanzu za ka zo min da kaza alhaki ba haka ba ne a ranka, abu daban ne. Shine two.
Kaza kamar ya kenan?
Yanzu ka zo ka ce halina da komai na ne ya burge ka ka zo ko za a yi dace ko ba haka ba ne. Alhakin kuma ba haka ba ne a ranka ne. Ni kawai kana so ka zo ka tabbatar akan cewa haka ne ko kuma ba haka ba.
Eh to ai wannan sirri ne na zuciya wanda kuma Allah bai ba ma kowa daman saninsa ba. Iya abin da na furta da shi za ki yi amfani. So in har akwai wani alama da kike ganin a sifana ko kuma a maganganuna, shine za ki fahimci cewa shin da gaske nake ko kuma a'a ba da gaske nake ba. Da kika ce double face.
Ba iya kamawa ai wasu in kwata-kwata ba iya kamawa.
Ana iya kamawa mana?
Kafin a kama ka ana shan wahala kuma bayan an riga da an yi nisa.
To ki tabbata yanzu ni ba irinsu ba ne. Na yi miki clarifying doubt. Ni ba irinsu ba.
Ai ba zai yiwu in ce kai ba irinsu ba ne sai na gani kamar kai ma yanda ka ce sai ka gani.
To me kike so ki sani a tattare da ni?
Komai.
Kamar me kenan?
Komai da komai. Yanayin rayuwanka, mu'amalanka da mutane, families naka, komai da komai naka.
To na farko dai yanayin rayuwana, ni mutum ne wanda yake rayuwa kamar kowa.
Amma kuma rayuwar tasa da tsari ɗaya kenan. Na biyu kuma da kike magana akan family, eh, haka ni mutum ne da ya taso a cikin gida waɗanda ina da ƙanne biyu mata, yayu biyu, ɗaya namiji ɗaya na mace. That's all. So inda na tashi kuma na tashi a society ne wanda is very quiet, kuma Alhamdulillah kowa ya san unguwan da na tashi ba unguwa ne na irin hayaniya, tashin hankali da marasa jin magana da sauransu ba.
To ai anguwa ba zai
Tana da nasaba, tana da tabbas a tarbiyyar yaro. Eh, kuma da hali
Sai eh, kana anguwa mai kyau amma halinka ba irin na 'yan anguwanku ba.
Haifaffen unguwan kuma ya tashi da halin 'yan unguwan, idan an kai shi wani unguwa ya zama
Da kalan wannan nashi.
Ok, to shikenan. Yanzu me kike so ki faɗa? Ba mutumin kirki ba ne ni daga zuwa na har kin gane.
Kai, are you graduate ko kuma kana makaranta ko kuma kana aiki?
Eh to, na farko abin da ya shafi karatu dai is ongoing, but amma ƙiris ya rage.
Ka gama.
In sha Allah.
Aiki fa?
Aiki ai ba a rasa ba ko? Shi namiji, namiji da buge-buge aka san shi.
Su me?
To muna dai buge-buge ko a ina muna.
To ai Kala kala, akwai mai kyau akwai mara kyau ai.
Eh to, na farko, wanne ne mai kyau, wanne ne mara kyau? Legal ne ba illegal ba. Legal nake, halal ne. Eh, ina da tabbacin halal ne nake nema kuma nake ci.
Kake ci kai kaɗai ko kuma kana taimaka?
Nake ci, idan na ce nake ci, ni da ahalina kenan.
A'a, kake ci kai kaɗai fa, in muke ci.
To muke ci. Pardon me for that. Muke ci. Yi haƙuri.
To ta yaya za ka ce kuke ci? Sabida ka ga ka ce mun kai ɗan babban gida. Da sauran ka ce a unguwanku GRA, to duk wanda aka ce unguwarsu yana GRA gaskiya ba ƙaramin gida.
Akwai ƙaramin gida.
Mu in za a samu kaɗan ne daga ciki.
Yauwa, to muna cikin kaɗan daga ciki ɗin. Hasali ni ɗan talaka ne wanda ya tashi a halin ƙaƙa-ni-kayi ba. Ba ki gani a siffa na ba?
Siffanka bai nuna haka ba.
Yana nunawa ne dama?
Eh mana, ai talaka kam a jikin shi ana ganewa.
To Ni kin ga kuɗi a tattare da ni?
Mai kuɗi ma a jikin shi ake gane. Ba kuɗi can can ba, ba talaka fuɗugu ba.
Akwai wani abu ɗaya.
Sai dai rufe asiri.
Kin san menene? Galibi inda muke shan wahala wajen cewa wai mata suke ci, galibi maza suna ƙarya. A ina point ɗin nan suke shine, yanzu misali ni ne Ban katse ki ba.
Abin da ka tsaya zan A'a, zan ɗan katsar da kai, kai haƙuri tukuna. Abin da ya sa majority maza suke ƙarya ba. Mu mata mu ne muka ja namiji zai yi ƙarya. Sabida mu mun fi so irin a ce saurayinmu ko mijinmu yana da kuɗi, yana kashe mana anyhow. Kuma mu ma za mu yi mar karya akan cewa mu ma muna da shi. To dole su ma za su yi karya. Kaga in namiji bai zo mana da siffan mai kuɗi ba, ba za mu yi accepting nashi da wuri ba.
No, kin san menene?
Yasa ana ƙaryan nan za a je a yi ko kayan aro ne za a je a nemo a kawo a sa sabida dan a yi kwalliya. Muna ganin za mu ce a wannan mai kuɗi ne yana ko ya yi haka. Za ka ga mun dawo. Ba ya zo ya same mu ba.
Bari in taƙaita miki wani magana.
Za mu zo mu same shi.
Zan taƙaita miki wani magana. Wani magana kaɗan please da Allah. Yanzu maganar da kika yi ɗin ba wai kina nuna cewa maza suna ƙarya ba ne. A'a, ba namijin da yake ƙarya. Bari in fayyace miki maganan dalla dalla. Ni namiji ne, ke mace ko? Abin da ya sa yanzu misali muna dating ne da ke. So ina da aboki wanda yake da mota misali. Sai na ce masa dan Allah ina so in je hira, yayi dropping na mana. Haka? Sai ya ɗauke ni yayi dropping na, ya zo ya ajiye ni a ƙofan gidanku. Da zai tafi sai na ce masa dan Allah in kana da time ka zo ka ɗauke ni. Sai ya tafi. To yanzu na ce miki wannan mota na ne, shi driver na ne? Ban gaya miki ba amma sai kika ɗauka ke assumption ɗinki hakan ne. A wannan mai kuɗi ne. To duk ranar da na aure ki kuma kika ga ba wannan motar sai ki ce ni maƙaryaci ne. Ni ban ce miki wannan motar nawa ba ne.
Bari in gaya maka wani abu.
Amma ki tsaya. Ku mata ku kuke da wannan. Yanzu misali zan zo wajen ki hira. I'm not sure that yanzu wannan gyalen naki ma baran dai taɓa ke ɗin ba. Amma kin gane? Za ki ga idan saurayi zai zo wajen ta hira za ta bi wajen ƙawayenta completely, za ta karɓi wannan, ta karɓi wancan, ta karɓi wannan, ta karɓi wancan. Amma galibi in kin ga namiji ya yi aro sai dai ya ari takalmi. Shi ma ɗaɗɗaya ne suke wannan.
Kai haƙuri.
Amma mace har inner wear suna ararwa.
Bari in gaya maka ka ji. Duk abin da mata suke yi maza ma suke yi. Sabida yanzu a cikin 100% na maza 80% maƙaryata ne. Da wuya za ka samu namiji yana da gaskiya.
To gashi ke baki sha wahala ba amma kuma kin same ni mai gaskiya.
A'a.
To yanzu shikenan, mu bar wannan part ɗin mu koma sanin juna kuma ya za a yi mu build relationship tsakanin mu. Tunda kin ga abin da ya ajiye mu kenan mainly a nan wajen. Na farko zan so in san irin life status ɗinki according to relationship. Shin ke mace ce wanda kin san mata suna ɗaukan cewa farin jini ne ta tara samari. Shin ke ma kina da wannan farin jini?
Ina da farin jini.
Irin na wannan.
To ba zan iya kiran farin jini ba saboda yawan samari bakin jini ne.
Baƙin jini ne.
Yawan samari ba bakin jini ne.
Ra'ayin mu ya zo ɗaya.
To ba kowace mace ba ne za ta gane akan cewa yawan samari bakin jini.
Accepted.
Wa zo maka da pure heart, wannan kuma zai zo maka da ba da shi ba.
Ra'ayin mu ɗaya. Na farko na so a san ke ma daga wani gida kika fito first. Ya yanayin?
Gaskiya ni ma alhamdulillah.
Daga wani anguwa?
Gidan ba laifi.
Na'am.
Muna da daidai rufa asiri, kuma Allah ya rufa mana asiri, kuma kanmu a haɗe mun haɗu mun rufa wa junanmu asiri.
Masha Allah.
Ina nan cikin Fori. Mom na da dad na, ƙannena duka muna tare.
Wonderful.
Ni kuma mutum ne ni gaskiya I'm simple, kuma bana son ƙarya a rayuwata kwata-kwata.
Kin faɗi.
Ƙarya yana sa duk mutuncinka da darajar
Har yanda kika kama point ɗin nan, wani ya taɓa miki ƙarya ko? Tun ɗazu kina ta maimaita ƙarya, ƙarya, ƙarya.
Da komanka zai iya zubewa.
So ni ba maƙaryaci ba ne. Ni ba maƙaryaci ba ne.
Na biyu kuma ina so kamar yadda zan yi respecting na iyayen mutum, ni ma ayi respecting na iyayena, saboda iyaye ba abun wasa ba ne.
To ya matsayin karatunki na boko da kuma addini?
Yanzu ina 400 level.
Masha Allah. Wani course?
Ina microbiology.
Microbiology. You study the living. Aha, so addini fa?
Addini ina da rabin 60.
30 kenan. To zan ce ba karatu ba, tarbiyya.
Tarbiyya, alhamdulillahi, iyayena sun bani tarbiyya wanda har ya sa ka gani ka bi ni ka aika yaro a kira wani daban da wannan tarbiyya, ni ma kamar sauran 'yan mata ƙwararo ƙwararo ina yawo ko ina TikTok ko ina wani abu. Ba zai yiwu ka zo wajena ba.
Yanzu ke inda za a iya miki tambaya yau an ce ga ɗa naki ne, za ki iya tarbiyyantar da shi?
Zan tarbiyyar da shi kamar yadda iyayena suka yi min.
Ta yaya za ki fara?
Ina ga har zai fi.
Da me za ki fara ma yaron? Muƙaddara yaron ki yana ɗan shekara 5, me za ki tayar da shi?
Shekara 5 ba, yaro tun yana jinjiri. Za ka
Muƙaddara a'a, ni na ce miki a level ɗin shekara 5. Dan a wannan lokacin ya fara gane abubuwa, to me za ki?
Shekara 3 za ka ce, to shekara 4. Ai yaran yanzu suna da wayo.
Mas uku.
Shekara 3 zan sa shi makarantar Islamiyya. Bai da time a gida, kullum zai tafi makarantar shi, in ya dawo zai tafi Islamiyya, kuma yana zuwa zan fara tambayan shi me aka yi. Ka san wasu yaran suna da tarbiyya, wai ba su da shi ba, wasu suna bijirewa ne, amma za ka yi addu'a ka ce Allah ya kare maka yaranka kamar yadda ya kare ni.
To a gaskiya ni kuma ina son matar da zan aura ta zama ita ce farkon makaranta ma 'ya'yana. Kin ga a tsarin ki kuma kin ce za su je makaranta ne, tarbiyyansu tana makaranta kenan, ba su da lokacin zama da ke har su ɗauki wani hali naki.
Akwai.
Yaushe kenan?
Za su zo ai.
Idan sun dawo ba za su huta ba, ba za su yi assignment ba, ba za su yi bacci ba.
Yanzu kuma shi mace ne wanda gaskiya wai ba zai yi wai a ce wai kawai dan na gama makaranta na zauna ba, gaskiya aiki zan kama, saboda ka ga ba komai ba ne za ka ringa yi min, ko ba haka ba ne? Yau na tambaye ka ka min, gobe sai ka ɓata min raina, amma in ina da shi ba zan ma tambaye ka ba, kuma kai in ma kuɗinka zai ɗan huta saboda ni ma ina aiki, kai ma kana aiki. Ga wasu hidimomin yaranka gaba ɗaya. Ka ga ba sai an gaya ma ba, za a ɗan yi solving na wani abubuwan gida, ko ba haka.
Sosai. To me kika ɗauki aure ko in ce rayuwar aure a naki fahimtar?
Gaskiya aure shi sunna ne, ko ba haka ba?
Sunna ne. Amma mai zuwa da farilla ba?
Aha.
Aha.
Kuma ka ga in auren nan gaskiya wani rayuwa ne za ka je ka yi sabo. Ba wai iyayenka su kira ka meme ba. Rayuwa ne zai zo tsakaninka da miji. Zai ce maka ka tashi, za ka tashi, zai ce maka zauna, za ka zauna. Sai abin da ya gaya, in kuma ka tsallake kuma kai ma ka sani, ba sai na gaya maka ba.
To ke a haka kika ɗauki rayuwar aure?
Eh mana, kuma dole in kun fahimci junanka da mutum kafin ku yi aure, gaskiya aurenku yana iya lasting. Kun fahimci junanku tun a da, ko ba haka ba ne? Za ku iya zama kuna mu'amalanka da mijinka ba abin da ya haɗa ku. Ba zai yiwu a ce wai mata da miji ba su yi faɗa ba. Amma faɗan ba zai zama irin kamar na wasu ba. Wani kana ganin suna aure wata ɗaya, wata biyu sun rabu. Me? Sabida rashin fahimta. Yawancin an bincika rashin fahimta ne. Wasu matan kuma rashin Abun rashin gode Allah.
Ban yarda da rashin fahimta.
Wasu abin duniya ya riga da ya buɗe musu idonsu. Abun duniya yana sa mata turum. Ba sai na gaya maka halin mata ba. Matan aure yanzu su ne 'yan iska.
To bari in ari bakin maza in ci albasa da bakinsu. Abin da yake kashe aure nowadays ƙazanta ce, ba wai rashin fahimta ba ne. Yanzu kamar yadda na gan ki tsaf.
Da tsaftanki, masha Allah, komai ko. To amma idan aka yi aure sai ki kalla galibi matan ga inda za ka ce a misali a ce maka irin gida ne ma wanda ka tashi ba irin gida wanda abun nan.
Wannan daga iyayen.
Ina zuwa. Ba ma daga iyaye ba, ita za ki ga an zo cin abinci, ga yaro a nan gurin yana kashi ko yana fitsari, ga baban zai ci abinci.
Akwai
Kinga wannan ba tsafta ba ne.
Akwai
In ta tashi daga kicin, yanda ta fito a kicin haka za ta zo ta sami shi mijin and so on.
Kai dole magana Akwai sakacin iyaye saboda mu mata.
Ta ina sakacin iyaye?
Za ka ga mu za mu ɗauki wannan.
Iyayen nan fa suna ƙoƙari fa.
Za mu zo mu kunna amfani da wayoyinmu, iyayenmu za su ce mana ku tashi ku share nan fa.
Iyaye suna Suna ƙoƙari wallahi.
A'a.
Suna yi.
Za su ce mana a'a, ina gaya maka wani gidan da wani gidan daban ne, ba duka ba ne aka haɗu. Amma ina gaya maka yawanci irin mata ƙazamai abin da yake sa mijinsu yana koransu ko kuma ba su iya girki ba, a ce musu su tafi idan sun koya su dawo. Suke shigan da na sani saboda wannan na kalla a family ne. Ba ma wani waje ba, a family mu ma akwai. Ba sa wanke wanke, ba sa shara, ba sa girki. Har wanke kayan jikinsu mamar ne mai masu. Kuma wai kar ka yi zaton gidan masu kuɗi ne, gidan talaka ne. Amma me da ta zo ta aurar da 'yarta ba abun da ta iya, ga ƙazanta ga komai, mijin ne at all last zai zo ya kore ka saboda baka iya ba. Amma idan ka iya ne ba ka yi aure.
To yanzu a laifin waye? Laifinta ko laifin mamanta?
Laifin mamarta ne wanda bata ringa ce mata ki yi ba. Ai sai an gaya maka ka yi za ka yi.
Yaran yanzu fa ko an ce su yi ba su yi.
Amma in sun iya tafi gidan mijinsu fa suna yi.
Ki adalci. Ki adalci. Ki
Ba za ka sani ba ne. Ina ga kai, ina ga ko a gidanku ƙannenka mom naka tana sa su suna yi ne. Amma in ka tafi wani gida in za ka ce maganan da na gaya maka gaskiya ne. Akwai sakacin iyaye, akwai kuma ba sakacin iyaye ba. Wasu iyayen gaskiya suna da zafi kamar nawa. Mamanmu in baka yi ba ka isa in bata ƙane ka ba duk girma nan za ta ce za ta dake.
Haka ake so a yi. Tarbiyya kenan.
Baka yi ba. To ni ma zan so in tashi in ga yarana gaskiya na ba su tarbiyya mai kyau.
To, muƙaddara yanzu ni mijin da zaki aura ne. Menene kike so a tattare da ni? Menene ba kya so a tattare da ni?
Biye biyen mata shine abin da bana so.
Ɗaya.
In har za ka iya zauna da ni ni kaɗai, za mu iya zama da kai lafiya. Kuma mene a duniyar nan zan iya haƙura in za ka zauna da ni ɗaya tak.
Amma kin yadda ke ɗin za ki iya yin role ɗin mata huɗu?
Na yadda mana, in ina son ka kam zan yi mana.
Shikenan ai.
In ba na son ka Ni fa duk inda mace wai ta ce wai ba na son namiji, a aura maka ita wai kai kwana ɗaya, kai kwana biyu, kai kwana uku, wai kuma kana zaune a cikin gidan, wai in ta ce maka ba na son shi za ka yarda?
Wannan ba matsala ba ne. Inda ake samun matsala ai daga
Ba za ka yarda ba, ko ba haka ba?
Amma ai yanzu sakacin su ne. Ita ba za ta iya yin performing role ɗin da mata huɗu za su yi ba. Ai kin san akwai wata ɗaya kamar huɗu. In ke ma ɗaya kamar huɗu ne, shikenan.
Mana in har ina son mijina zan yi abin da yake
Ba yanzu za a gane ba, sai an shiga daga
Ba zan yi ba. A gaskiya ne nake gaya maka, ko daga ciki ko daga waje ko a ina ne zan faɗa wannan. In ina son ka zan yi duk abin da kake so, amma in ba na son ka gaskiya ba zan yi ba.
To mun samu rule naki guda ɗaya. Rules and regulations mun samu ɗaya. Doka ba kya son biye biye a akwai wani?
Ba na son biye biyen mata kuma ba na son ƙarya. Duk abin da
Ba kya son a'a bin mata, ƙarya, aha.
Ƙarya. Koma mene in ma yana da daɗi in ma bayi da daɗi, kawai bana so ka yi min ƙarya. Gwara ka fita ka gaya mun gaskiya. In akwai ka ce akwai, in babu ka ce akwai. Ka san akwai maganganun da namiji zai yi wa mace za ta ji daɗi at least ko babu. Ba wai irin ban da shi ki dame ni eh me me.
Yau irin yanzu misali in kin zo kin ce ba kaza ba kaza ba ka san ce to ba komai.
Akan mutum. Eh ki a'a to za ka ce ah my love, sweetheart ina, to kar ki damu kamar an samu. In kuma babu, a'a sweetheart ko baby yanzu in ban da shi amma muyi addu'a idan Allah ya hore za a kawo, ko kuma ki addu'a Allah ya hore a kawo. Kaga akwai daɗi ai.
Akwai daɗi sosai.
To.
To mun samu.
Amma wani namiji ya zo ya ce maka dalla gafara kuma sake na mi. To me yasa za ka aure ni ka kawo ni in za ka yi min ihu? Ni fa matarka ne ba ƙanwarka ba.
Sosai.
Wasu maza akan kuɗin cefane ko kuma kuɗin har suna dukan matansu ba kana gani?
Allah ya tsare. Allah ya tsare. Aha, guda biyu kika faɗa yanzu, biye biye kuma ƙarya. Sai wanne ne?
Kuma ni bana son mutum mai zuciya kuma bana son namiji mai zagin mace.
Zuciya.
Zagin mace ko kuma zagin iyaye.
Ko da an ɓata mishi rai kada ya zuciya.
Ba wai ka san me ba, zuciyan ma akwai ba, amma ka san irin yanda za ka kai zuciyanka. Wani in sun kai zuciyansu nisa suna dukan matansu. Sai daga baya su ce maka wai sharrin shaiɗan ne bayan ka ga To ni a lokacin da ni mijina ya dake ni, zan ɗaga hannu in rama, saboda wallahi zan rama, saboda ko kotu ne na kai shi fa ba za a rama mun duka na ba, sai dai a bani haƙuri. A ce me ki haƙuri, sai shi kuma a hukunta shi, a ce ma dan matarka ne, me yasa ka dake ta haka ma an hana me me me. Zan rama, in na rama in mun tafi a yi mana sulhun tare.
Kuma kika ce a hakan you are so simple.
Amma ni ba I'm simple ba, amma idan har na tashi zuciya, gaskiya bana iya tunanin me zan iya aikatawa. Kuma ina da saurin fushi kuma zan sauka da wuri.
Masha Allah. To sai me kuma bayan wannan?
Shi ne.
To menene kike so a tattare da shi?
Abin da nake so mijina ya ringa min, ina so ya kula da ni kamar gold ko kuma ya zama min direban egg. Direban egg. Kaga duk direban da yake jan egg ai dole zai kula da shi Kai.
sosai.
To duk namijin da yana kula da matar shi, gaskiya zai samu kulawa da kwanciyar hankali a gidan shi. Amma in baka kula da matar ka, gaskiya akwai matsala.
To in ita ba ta kulawa da shi fa?
In ita to matsalan ba, in ke na mace ba kya kula da namijinki, shine har tunanin shi zai je ya sa ya ƙaro maka kishiya ko kuma ya je ya fara mu'amala da 'yan matan waje. Amma in ka iya riƙe mijinka, ka nuna mar fa abin da za ka yi mar 'yan matan waje ba su isa su yi mar ba. To me zai sa ya kalli 'yan matan?
Yanzu ke za ki iya riƙe miji, ma'ana Muƙaddara yanzu na zo raina a ɓace, ina so ki saukar da ni.
Zan iya. My love, What's wrong with you?
A fushi nake.
Wa ya taɓa min baby na? Zan zaunar da kai in kawo maka ruwa mai sanyi. In yi yanda zan yi in yi cooling down naka, in baka ka sha wannan ruwan. In tambaye ka mene yake faruwa. In na baka shawara ne, zan baka shawara mai kyau akan abu, sannan kwantar maka da hankalinka, mu kwanta muyi bacci.
A gaskiya ke wife material ne. Wife material. Na ji daɗin wannan sosai. To batun abinci fa, don gaskiya.
Na iya girki.
Kin iya girki?
Ba wai ina yabon kaina ba, gaskiya ina gode wa mamata saboda tun ina primary three ta fara samu a kitchen.
Kika iya girki?
Ku kawo wannan, ku kawo wancan, ku kawo wannan. Ina primary five a gidan mamanmu ba ta girki. Mu muke yi. Har yau in ka ga na daina girki a gidanmu.
Ke Kanuriya ce?
Eh.
Ah, kin iya biski da miyan karas?
Abincin gargajiya ba wanda ban iya ba. Na zamani ba wanda na iya, baking komai ba abun da ban iya ba, komai na iya.
An wuce wajen completely. To, ni kuma abin da gaskiya na tsana a tattare da mace.
Kuma ni ba ƙazamiya ba.
Abin da na tsana a tattare da mace shine Na farko, kamar yadda kika faɗa, ni ma tsafta it matters.
Ina ba na son waje mai datti.
Duk yadda kike da kyau, baki da tsafta, zan haƙura. Na biyu kuma tarbiyya da addini. Dan gaskiya wannan abun muka yi lacking in a society. Zaka auro wacce bata da tarbiyya, bata da addini, sai ta tayar da 'ya'yanka a irin wannan tunani nata. Sai ga an tashi al'umma ta dinga ɓaci. Kin ga an samu menene? Tarbiyya, addini. Dan addini is the most.
Yara tun suna shekara 5.
Addini is the most.
Eh, 5 ɗin ma yayi yawa. Yaro tun yana shekara 4 ka fara koya mar yanda zai fara alwala. In kana yi, yaronka zai na gani, amma in ba ka yi, yaronka ko ya girma ba zai ba. Ko an ce mar ka yi, zai ce ni mama na ma ba ta yi, ba zan yi ba. Ko ba haka ba ne? Amma kana sa yaronka ka ce mar ka yi wannan, ka yi wancan, ka yi wannan, ka yi wancan, ba zai ji daɗin shi ba sai ya girma. Sai ya girma. Yanzu ban gashi mu mun girma me yau ni nake cewa Allah na gode maka da ka sa mamanmu ta nuna mana abu kaza. Mu lokacin da muna ga a yara, ina gani kamar tana takura mana ne.
Amma
Ba da bai yi da ita ba, ki bari ba ga masu aiki ba me me ta ce su za su yi. Gashi a mu za mu yi kam yanzu kam na wuce in tafi wani waje a yi min gori.
Sai yanzu kin hana ni, kin hana ni daman da zan ƙirga miki ma abubuwan da nake so da wanda ba na so.
Muna mutum. To ina jin ka, ina na baka dama ka gaya min abin da kake so da baka so. Ka ga saboda zan shiga gida.
Na farko abin da ba na so shine yawan fita yawo. Unnecessary fita. Na tsani wannan. Ɗaya kenan. Na biyu kuma mace mai yawan yaɗa sirrinta. Ni mutum ne da nake son privacy in my life. Kuma mace ace ba ta da sirri, ba ta da rufin asiri, ba mace ba ne at all. Na biyu kuma mai sake wa mutane, musamman maza, kowa za ta yi dariya da shi, ta yi dariya da wannan, ta yi dariya da wancan. To menene amfanin kasantuwa na mijinta? Kai hatta ko da dating nake yi, bai kamata a ce wani wanda ba ni ɗin ba. Ai ni I said I love you, ina son ki ko? So muna dating. Shin akwai abin da kika nema a tattare da ni kika rasa ne wanda har za ki je kan wani? Misali, Ke da na gani ina so, ai a ke ɗaya na tsaya. Tun da ke na ce kin mun na tsaya a ke, to why don't you ke ma ki tsaya a ni, a iya ni? So don kulawa zan ƙoƙari in baki kulawa, amma mata kuma ba su da wannan guarantee ɗin. Ɗaya kenan. To abu na gaba kuma, ina buƙatan mace ta zamo mai girmama iyayena, musamman kuma ya zamana ni ɗin ma tana girmama ni. Don kin san wasu mata iya son da za su ma soyayyan kai ne banda ahalinka. To ni in kika so ni in baki so ahalina ba, shirme ne.
Wasu matan ma suna raba ma in har ka aure su in za su ma raba ka da ahalinka in sai ita za ta juya ka.
To shikenan, yanzu na faɗa miki ra'ayina. Shin me za ki iya faɗa? Yanzu kin ga ai ɗazu kin so ki yanke min hukunci. To yanzu ki yanke.
Gaskiya na ji daɗin maganarka. Kuma gaskiya irin guy da nake so kuma gashi kamar na samu, amma zan yi tunani a kai.
Tunani akan menene?
Ka ga yau ne muka fara haɗuwa da kai sai.
Ai abin tunanin yana tattare da ke, zuciya da ƙwaƙwalwa ce. Suna jikinki, tunani wane me tunani?
To, Dai abin da zan ce, to Allah ya sanya alkhairi idan da gaske ka zo kuma da zuciya ɗaya ka zo.
Hai. Akwai mai zuciya biyu a duniya?
Akwai mana.
Wane ne shi? Zuciyarsa biyu, hagu da dama.
To, in ka zo da gaskenka kuma ka zo ba don yaudara ba kuma don ka zo ba kalmomin bakinka ba, har daga zuciyanka ne ya fita, to Allah ya sanya alheri.
Kin tabbatar kenan. To, thank you. Na ji daɗin nima hira da ke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Asmat.
Gida.
Mutumina. Wannan kalan murmushin haka. Abu ta yi kyau kenan.
Ewa.
Abu su fi kyau Alhaji. Malama Amina, ina ganin murmushin ta ita ma dai.
Duk da yana cikin.
Eh, duk yana cikin face mask normal. So, Malam Asmat, zan tambaye ka question, ina son ka gaya min sincerely. Ka gaya min. Da kuma, so that's the question. Is it a match?
Sincerely.
Sincerely, is it a match?
So so.
Like, are you sure?
Yep.
Okay, let me hear from her. Ka gane ai, kar in ce ma wani congratulations Malam Asmat, ita ta bamu, ka gane ai. Malama Amina.
Na'am.
Wannan amsawa da ta yi haka. Is it a match, Malama Amina? Wow, mutumina tana ma wani kallo ne. Ba? Ta wannan kallon haka? No, she's still doubting, ka gane?
Ba doubting bane. Wannan akwai language ne, lovers, ka gane? Lovers language.
Let me ask the question again. Malama Amina. Is it a match? An dace ko ba dace ba?
An dace.
Abokina, kamar yin shigar ɗan baka hannu sas. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sina ina taya ka murna, ita ma ina taya ta murna because more mama, you see Asmat, na fine boy o. Wallahi Asmat na fine boy. Kuma kina ganin taban sallan shi a goshi haka kin san daga kin gaisa kin ga alaramma ai. So ina taya ku murna and the entire Halal Match family suna muku fatan soyayya mai daɗi. Insha Allah, insha ka san sunana ɗin ga armashi ga suwagu, sunan baya tsufa fa. Umar. Oh boy. Ba wai, ba wai. Na gode mutumina. A kafin din dai a ɗan bani goron aure in ci dai kamin mu jira na suna ko? Eh mana.
Ka taɓa contact.
Eh ah yi eh to za ki bashi a nan ne ko a kur wani ya ɗauka ba. Kar ta kira ma wani ya ɗauka ba.
Ta faɗa ai akwai matsala.
Eh, dan sa na samu contacts. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin wannan hira da suka yi. And don't forget, you guys can join, you guys can come in. Kuma ku samu wata yarinya kyakkyawa behind the veil. Eh, kun ga yadda wannan yarinya daga ka ganta dai ka san kyakkyawa ce ko? Eh, ga Asmat ɗin ma big boy ne. Okay, za ku iya kiran number waya da yake display akan screen ɗin, or you guys should just comment so that za mu je mu karanta comment naku, and if we see you have interest, we will invite you over mu baka, you get the points now, normal. My name is Umar Timothy Yerima, aka Dosman UT Shots.
Kun gane? Kar ku manta ku subscribing to the YouTube channel, ku danna notification button ɗin so that when we drop our next video, you guys will be notified. Thank you.